Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce halin yanzu 'yan Najeriya na da zaɓin siyan man fetur lita 1 kan naira 1,000 ko kuma gas na CNG kan naira 200 wanda ke daidai da litar man. Gwamnan jihar Sokoto ya yi wa fursunoni 113 afuwa. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce babu gudu babu ja da baya a zaɓen da aka shirya yi na ƙananan hukumomi ranar Asabar mai zuwa. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi wata ganawa yayin da suka ɗage zaman majalisar zartarwa da aka shirya yi a gobe Alhamis. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 20 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a halin yanzu 'yan Najeriya na da zaɓi na siyan man fetur kan naira 1,000 kowace lita ko kuma gas na tsarin CNG kan naira 200 wanda ke daidai da litar man. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin wani zama da suka yi da shugabannin kamfanonin man fetur masu zaman kansu wanda aka yi jiya Talata a Abuja. Shugaba Tinubu ya jinjina wa shugabannin masu kamfanonin man fetur ɗin wajen haɗin kan da suka bayar, musamman wajen juyawa daga amfani da tsarin man fetur zuwa tsarin gas na CNG. Tinubu ya ce a halin yanzu akwai madadin man fetur wanda ya fi man fetur ɗin arha. Sannan lokaci ya yi da za a rage yawan dogaro da man fetur kaɗai saboda bayyanar madadinsa wanda ya fi shi sauƙi. Shugaban ƙungiyar kamfanonin man fetur masu zaman kansu na Najeriya ya yaba wa shugaban ƙasa kan ƙoƙarin kawo sauyi daga kamfanin, wato daga amfani da man fetur kaɗai zuwa tsarin CNG. Ya ce tsarin zai rage wa 'yan ƙasar dogara da man fetur kaɗai tare da karyar da farashin man fetur a cikin ƙasar. Wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta rushe shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano, KANSIEC. Alƙalin kotun Justice Simon Amobeda ne ya yanke hukuncin a zaman kotun na jiya Talata. Hakan ya biyo bayan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar da kuma wani Aminu Tiga. Kotun ta ce naɗin shugaban hukumar da sauran mambobin hukumar ya saba wa kundin tsarin mulki domin suna da alaƙa da jam'iyyar NNPP. Kotun ta soke naɗin da aka yi wa shugaban da sauran mukaman da aka bayar domin ba a yi su a kan ƙa'ida ba. A sakamakon haka kotun ta dakatar da hukumar daga shirya zaɓen da ta shirya yi a ranar Asabar. Haka kuma kotun ta umarci jami'an 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya na DSS da hukumar tsaron fararen hula shiga zaɓen da za a yi har sai an samar da shugabannin bisa tsarin doka. To a nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta ce babu gudu babu ja da baya a zaɓen da aka shirya yi na ƙananan hukumomi ranar Asabar mai zuwa. Shugaban masu rinjaye a majalisar Honorable Lawal Hussaini Dala ce ɗiyar 'yan gurasa shine ya bayyana haka bayan da kotun tarayya da ke Kano ta rushe shugabancin hukumar zaɓen mai zaman kanta ta Kano. Ya ce kotun da ta yi wannan hukunci ba ta fi wadda ta ba su damar yin zaɓen ba a farko. Sannan za su yi amfani da hukuncin kotun farko ne ta jiha, ba hukuncin kotun da ta rushe ba ta tarayya. Honorable Dala ya yi zargin cewar akwai wata ƙullalliya a ƙasa wanda ya sa alƙalin yanke wannan hukunci. Alƙalin kotun Justice Simon Amobeda ya rushe shugabancin hukumar ne saboda sun alakantu da siyasa, wanda ya ce hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Sannan ya hana dukkanin ɓangarorin jami'an tsaro shiga zaɓen. Sai dai Honorable Dala ya ce za su yi amfani da 'yan sa kai da ƙungiyoyi domin bayar da tsaro a yayin zaɓen da za a yi.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da sauran shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya yi wa fursunoni 113 afuwa. Daga ciki akwai wasu 67 da aka sake su suka shaƙi iskar 'yanci, sai wasu 22 da aka yanke musu hukuncin kisa a baya wanda ya yi musu afuwa zuwa ɗaurin rai da rai. Sannan akwai wasu mutane 22 da aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai wanda ya yi musu afuwa zuwa zaman shekara 25. Sai wasu mutane biyu da aka rage musu shekarunsu zuwa zaman shekara 2 a gidan yari. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan shari'a a jihar Barista Binji, ya ce an yi afuwar ne ƙarƙashin sashe na 212 na kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnatin ta buƙaci mutanen da suka yi wato aka yi wa afuwar da suka fita da suka kasance jakadu na gari daga darussan da suka koya a gidan gyaran halin. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi wata ganawar sirri dangane da rikicin cikin gida da yake faruwa a kwanakin baya. Gwamnonin sun yi zaman ne tare da tattaunawa akan shugaban riko na jam'iyyar ta ƙasa Umar Damagun, Sai dai sun ɗage zaman majalisar zartarwa da suka shirya yi a gobe Alhamis. Haka kuma gwamnonin sun tattauna dangane da zaman majalisar zartarwa, wanda a zaman ne za a yanke hukunci kan shugabancin jam'iyyar da wasu batutuwa da suka shafi jam'iyyar. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce sun yi zaman ne domin warware rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar. Sai dai a cewar sa za su bayyana wa manema labarai bayan an cimma matsaya akan abin da suke kai. Gwamnonin dai da suka halarci zaman sun hada da gwamnan jihar Zamfara, Plateau, Osun da Rivers. Sauran sun hada da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar, ciki har da kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP da shugaban jam'iyyar Umar Damagun. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta haramta fitar da gas ɗin girki zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan mataki ne da gwamnatin ta ɗauka domin saukar da farashinsa a cikin ƙasar. Ƙaramin ministan man fetur Ekperikpe Ekpo shi ne ya sanar da haka, wanda ya ce dokar za ta fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Nuwamba. A wani taron masu ruwa da tsaki da suka yi a Abuja, Ekpo ya ce ana fuskantar tsadar gas ɗin girki a ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun ministan Louis Iba ya fitar, ministan ya umarci hukumar kula da man fetur ta ƙasa da su zauna da masu ruwa da tsaki tare da fitar da tsarin farashin gas cikin kwanaki 90. Sanarwar ta ce ministan ya nuna damuwarsa matuƙa kan hauhawar farashin gas ɗin girkin da ake samu a ƙasar. 'Yan Najeriya dai na ta kokawa akan hauhawar farashin kayayyaki da ake ci gaba da samu lokaci zuwa lokaci. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu ni lafiya. Ke cewa mu ni lafiya. Ke cewa mu ni lafiya.